Bismillahirrahmanirrahim. Dr. Bobi kashi na 59. Dadi na zuwa gida ya ce Ammi ta shirya ita da su Aisha, yana so Najib ya kai su asibiti su dubo jikin shi a daren. Haka kuwa duk suka shirya suka fita inda Hamma ke jiran su. Tana ganin shi ne a motar ta wani haɗa rai tana mazurai. Bai ce mata uffan ba ya buɗe motar Ammi da su suna suka shiga baya. Aka bar ta a tsaye, alamun ita suke nufi ta shiga front seat kenan. Buɗewa ta yi ta shiga tana wani kumbura kamar abubuwa. Shi kam Najib dariya ma abubuwan nan nata suke bashi wallahi. Wai shi mama take ma wannan iskancin kawai saboda an ce za a haɗa shi aure da ita. Ya tada motar suka tafi, kuma har suka je asibiti ba wanda ya yi magana cikin su sai Yusra da ke ta damun Ammi da tambaya kamar 'yar jarida. Bayan ya gama fakin, Ammi ta buɗe mota ta fita. Yaranta suka bi bayanta, ita ma hannu ta kai za ta buɗe, yayi saurin danna lock yana kallonta. Juyawa ta yi tana duban shi, fuskar nan a kwaɓe, ta ce, "Hamma, me haka ne? Ni ka buɗe man mota in fita." Tana gama faɗin haka sai kuma ga hawaye ya shiga silalowa kan fuskanta. Shi dai yayi shiru yana kallon ta bai ce komai ba. Kamar wanda aka tsikara, ta ɗago tana kallon shi ta ce, "Hamma, wai dama kana so na ne? Me yasa Lamiɗo ke cewa zai haɗa na aure da kai? Dan Allah Hamma, ka yi wani abu, ba zan iya auren ka ba wallahi." Matsawa kusa da ita yayi ya kamo hannunta yana cewa, Ki nutsu, maganar da za mu yi kenan, amma ki tsaida da kukan nan fes." Ba musu ta haɗiye ragowar kukan tare da kai hannu tana goge hawayenta, sai da ta tabbatar da ta daina kukan sannan ya ce mata, "Haka kika tsane ni dama ban sani ba?" Da sauri ta hau girgiza kai ta ce, "Ni ba tsananka ne ba." Ya ce, "Idan ba tsanata kika yi ba, meye wannan? Why kike bani attitude saboda an ce zan aure ki?" Langwaɓar da kai ta yi tana duban shi a hankali ta ce, "Allah ban tsane ka ba Hamma, kawai ban taɓa picturing kaina matsayin matarka ba, kallon ɗan uwa na jini nake maka Hamma, ba kallon mijina ba." Sake kama hannayenta yayi ya riƙe, shi ma yana dubar ta da kyau ya ce, "Na sani mama, asali ni ma kallon ƙanwata nake maki ba kallon matar da zan iya aure ba, amma ya za mu yi idan ƙaddarar mu ya zo a haka? Dole haka za mu yi haƙuri mu karɓe shi tunda ba mu da yanda za mu yi." Hawaye na sake taruwa idanunta ta ce, Kai baka da wadda kake so ne?" Shiru ya yana kallon ta kamar ba zai ce komai ba, sai can kuma ya ce, "Ina da, akwai wadda nake so mama, amma ban kai ga sanar da ita da ba." Wannan maganar na Lamiɗo ya bullu. Da sauri ta sake riƙe hannun shi ta ce, "Zan mu yi magana da Daddy please, ka faɗa mishi kai ma kana da wadda kake so. Na san insha Allah ba zai rasa yanda zai yi ba." Hannu ya kai yana goge mata hawaye ya ce, "Naji, I will think about it, amma yanzu ki bari mu shiga mu yi dubiyan nan tukun, kada su Ammi su gama ba mu je ba." Da sauri ta shiga gyaɗa kai tana ƙarasawa hawayenta ta ce, "To na gode, na daina." Murmushi ya sakin mata tare da buɗe mota ya fita, ita ma ta fita suka nufi cikin asibitin. Sai da yake ta kira Ammi ta faɗa mata room number sannan suka isa zuwa ɗakin. Najib ne ya fara shiga sannan ita ma ta shiga kai a ƙasa. Bobi idon shi da ke kallon ƙofa tun ɗazu yana jiran shigowanta kasa ɗauki idanun shi yayi a kanta. Yana jin zuciyar shi ta yi wani irin tsalle ta dire saboda ganinta da yayi tare da wanda ya san shi zai aure ta. Bai san lokacin da ya rintsa ido ba yana salati saboda zafin da ya ji. Ba kowa ɗakin sai shi kaɗai, don haka Hamma ya ƙarasa kusa da shi yana duban shi da murmushi ya ce, "Sannu, ya jikin?" Kai kawai Bobi ya iya ɗaga mishi ba tare da ya buɗe ko idon shi yayi ba. A yanda yake ji ya san tsaf zai iya kasa controlling anger ɗin shi na ganin shi da yayi tare da ita, shi yasa ko idan ya ji buɗewa balle ya yi mashi kallon da zai jefa shi tunani. Najib bai kawo komai ba a tunanin shi ko jikin nashi ne, shi yasa da ya gama duba shi ya juya ya fita daga ɗakin. Wani irin shiru ɗakin ya ɗauka har suna iya jin numfashin junansu. Kallon shi kawai take yi ganin yadda ya ƙara haske ga ɗan rama da yayi, sai ta ga kamar ƙaro mishi kyau akai dan sosai ta ga yau yayi mata kyau. Shi ko buɗe idanun shi yayi jin har yanzu bata ce komai ba, sai gashi karab idanunsu sun sarƙe cikin na juna. Da sauri ta ɗauke nata tare da zare ido saboda irin wani abu da ta ji ya shiga cikin idanun nata har zuwa zuciyarta. Bata taɓa jin irin wannan game da shi ba, ta dai san for sure idon shi na sa ta jin wani iri, amma ba irin wannan feeling ɗin ba kwata-kwata. Lumshe ido ya sake yi kafin ya buɗe space a kanta, yana jin kamar ya miƙe ya sanya ta a jikin shi ko zai samu sauƙin wannan ja'iban da yake ciki. Idanun shi sun kaɗa sun yi jajir, ga zuciyar shi da ke ta faman bugawa da mugun sauri. Ido ya sake lumshewa yana jin yanda gaba ɗaya ganin nata ya jirar mishi da wani kasala na musamman.
Wani irin weird feeling yake ji, irin wanda bai taɓa ji a kanta ba. Addu'a ya shiga karantowa a ran shi, wai ko feeling ɗin zai za su ragu, amma kamar sake hankaɗo mishi su ake yi. Sun ɗauki kusan minti 5 a haka kafin ta ƙarasa kusa da shi a hankali. Har yanzu bata bar kallon face ɗin shi ba. Ta ce, "Ina yini?" Bai buɗe idon shi ba kuma bai amsa ba. Ta sake cewa, "Sir, ina yini?" Still bai amsa ba. Sai ta kai hannu ta ɗora kan nashi da nufin ta jijjiga shi, wai ko bai ji ta bane. Ai kuwa ya kama hannun nata da sauri kamar magnet ya damƙe cikin nashi. Ware ido ta yi tana kallon shi da mamaki, ashe idonsa biyu, ɗan rainin hankalin. Ƙoƙarin ƙwace hannunta ta shiga yi, nan take ya ji wani irin ƙarfi ya zo mishi, kawai sai ya miƙe zaune yana dubanta da idon shi da ya bata tsoro saboda jajir ɗin da ya yi. Kallonta yake cikin ido, eyes ɗin shi na shining as a result of hawaye da ya ciko shi. Tunda abin nan ya faru sai yanzu tears suka samu damar zuwa idanun shi, amma jiya zafi da idanun suke, ba hawaye ko kaɗan. Kallon shi ita ma take tana karanta abubuwa da dama cikin idanun nashi wanda bata taɓa tsayi da tsayuwa ta karance su ba a da. Abubuwa ne masu wuyar karantuwa, sannan kuma masu wuyar fassaruwa, amma duk da haka ta ji ta kasa ɗauke idanunta a kan shi. Hawayen da ke idanun shi yayi ƙoƙarin maidawa kafin ya ce, "Can I hug you, please?" Ware ido ta tana kallon shi without saying anything. Voice ɗin shi na rawa ya sake cewa, "Please ons Aisha, please, mutuwa zan yi." Lokaci guda ita ma hawaye suka ciko idanunta ba tare da ta san dalilin su ba. Ganin kallon da take mishi ya janyo ta jikin shi tare da wrapping ɗinta da hannayen shi, ya saki ajiyar zuciya mai ƙarfin gaske. Tana iya jiyo yadda heart ɗin shi yake bugawa da mugun sauri. Nan take hawayen da ke idonta suka gangaro fuskarta. Bobi ko wani irin sanyi ya ji yana ratsa tun daga ƙwaƙwalwar shi har zuwa tafin ƙafafun shi. Idanun shi rufe yayin da hawayen da ke ciki suka wanke mishi fuska. Ji yake ina ma za su dawwama a haka, shi kam da ya gama samun komai na duniya. A hankali ya yi breaking hug ɗin tare da kamo fuskarta da hannayen shi haɗa da nashi fuskan. Still idanun shi rufe, sai dai ba hawaye yake yi ba. Ya ce mata, "Ina son ki sosai Aisha, more than anything other thing. You are my world, you are my world, my whole heart, you are my." Kasa ƙarasawa ya sake rintsa ido saboda wani abu da ya ji ya tokare mishi wuya. Sake manna face ɗin shi yayi da nata, yana kallon cikin idon ta ya ce, "I will die without you, I will die for sure." Ya ƙarasa yana sake lumshe ido, at the same time ya sauke numfashi. Lamiɗo kuwa kuka ta fara wiwi, kai ka ce uwa da ubanta ne suka rasu suka barta a doron ƙasa. Ita kanta kuwa ba za ta iya cewa ga dalilin kukan ba, amma for sure ta san akwai tausayin shi sosai a cikin ranta. Ta kuma san da gaske yana son ta fiye da komai kamar yadda ya ce. Sake rungume ta yayi yana shafa bayan ta ya ce, "Sorry I made you cry. I just feel like saying what I have in mind, but I'm sorry." Girgiza kai ta shiga yi alaman ba reason ɗin kukan ta kenan ba. Ta ce, "Aure za a min." Ya ce, "I know." Ta ce, "Hamma na zan aura." Nan ma kai ya sake gyaɗawa ya ce, "I know." A hankali ta buɗe ido tana kallon shi cikin sigar lallashi ta ce, "I'm sorry." Ya ce, "You don't have to, I forgive you already." Kai ta shiga gyaɗawa tana sakin smile da wet face ɗinta ta ce, "Thank you, thank you for loving me." Kallonta kawai Bobby ke yi yana jin wani abu na zagaya cikin jinin jikin shi, and he couldn't help it. Sai da ya kai lip ɗin shi goshinta ya manna mata peck a wurin, sannan ya sake ta tare da komawa kan gadon ya kwanta yana faɗin, "Thank you." Kallon shi ta tsaya yi tana jin wani aƙan abu na zagayawa cikin jikinta. Ƙarasawa ta yi kusa da shi, idanta akan fuskar shi, ta ce, "Allah ya baka lafiya, zan tafi." Kai kawai ya iya ɗaga mata tare da ɗan sakin murmushi wanda bai kai zuci ba. Sai da ta juya za ta tafi ya buɗe ido yana kallon ta har ta fita daga ɗakin, sannan ya sake lumshe idon tare da kai hannu yana dafe saitin heart ɗin shi da shi. Kwanan shi 2 asibiti aka sallame shi. A ranar kuma ya dage sai sun wuce Kano. Waziri ya ce ba za su tafi a ranar ba, dole suka bari the next day. Shi ma kuma ba da son Waziri ba ya bari ba suka tafi, ba yanda zai yi ne kawai saboda yanda ya ga Bobby ya ɗaga hankalin shi ne, amma da ba zai bari su tafi ba, musamman da ya kasance har yanzu ba gama warkewa yayi ba.
Shi kuma ya yi haka ne saboda yana so ya nesanta kanshi da ita, and hakan ba zai yiwu ba, don idan yana Gombe jin kanshi yake yana kusa da ita, amma idan ya koma Kano zai samu sauƙi ya sani. Idan ta dawo college kuma tsaf zai iya daina shiga makarantar ma gaba ɗaya, balle wata rana ya ganta, abin da yake ƙoƙarin ɓoyewa ya tona masa asiri. Da wannan shawara na zuciyar shi yayi na'am, ya kuma yi tawakkali tare da miƙa lamuran shi ga Allah, don ya san shi kaɗai yake da ikon canza al'amura a lokacin da ya so. Kwana 2 da tafiyar su, Anti Munubiya da bata koma tare da su ba ta shirya ta tafi gidan Uncle Lukman, wanda yake mazaunin babba cikin 'ya'yan Waziri, tunda shi yake bin mahaifin su Bobi. Bayan sun gaisa da shi, ya shiga dubanta da alamar tambaya ya ce, "Munubiya, lafiya kuwa na ganki gidana irin wannan lokacin?" Cike da damuwa ta ce, "Wallahi ba lafiya ba yaya Lukman, magana ce na zo da ita akan Bobi." Shiru yayi yana kallon ta kafin ya ce, "To me ya faru?" A natse ta shiga koro mishi bayanin ƙaunar da yake ma jinin Lamido da yanda suka je tare da Waziri akan batun neman aurenta, sai kuma suka ji Lamido da bakin shi ya ce ya riga ya tsayar mata da miji. Tunda ta fara bayani yayi shiru yana sauraron ta, bai ce komai ba sai da ta kammala ya ce, "To yanzu me kike so a yi Munubiya? Da bakin ki fa kika ce Lamido ne ya ce ya mata miji, kuma a yanda na san Lamido dai zai yi wahala yayi magana ya canza, musamman magana aure." Yana rufe baki ta ce, "Na sani, amma bai kamata mu naɗa hannu mu kasa yin komai matsayin mu na 'yan uwan mahaifin shi ba. So nake dan Allah ya Lukman ka je ka samu mahaifin yarinyar nan in fasan, ka nuna baka san da waccan magana ta Lamido ba, ka ce nema wa Bobi auren yarinyar ka zo yi, wataƙila zai iya cewa ya haɗa ka da Lamido. Daga nan na san shi kanshi Lamido zai sake nazari, musamman idan ya kasance yarinyar ba son wancan auren take ba, ko dan alaƙar da ke tsakanin shi da Waziri, na san zai iya janye wancan magana da yayi." Shiru Lukman yayi, ya sake yi yana sauraron ta. Tabbas gaskiya ta faɗa, amma shin zai iya kuwa? Gani yake kamar za su fahimci drama suka shirya musu, tunda ai Lamido ya san Waziri ya san da maganar, amma me abin yi? Allah ya sani. Shi kanshi ya ji yana son taimakon yaron, ko don ya samu damar goge tarin laifukan da ya aikata musu a baya, ciki har da ƙin amincewa ya nemo su bayan rasuwar mahaifinsu. Ya yi nadama sosai yanzu, ya kuma ji gaba ɗaya ahalin Attahir sun shiga ran shi matuƙa, ko don saboda yanda ba su nuna wani alama na har yanzu suna riƙe da su ba, duk da ya san zai yi wahala a ce sun manta da duk abubuwan da suka aikata musu a baya. Ganin yadda ya nisa cikin tunani, Anti Munubiya ta sake lanƙwasa murya ta ce, "Don Allah ya Lukman, ka taimaka wa yaron nan a matsayinka na ƙanin mahaifin shi, ko don zumunci ka daure ka yi hakan, baka san tarin ladan da zaka samu ba." Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, "Shikenan, zan je insha Allah, zan fara bincikawa in ji yaushe Ahmed ɗin yake gida, sai in je in neme shi." Nan take Anti Munubiya ta shiga washe baki tana cewa, "Allah ya saka da alheri yaya, Allah kuma ya sa mu ji alkhairi." Shi ma yana murmushi ya ce, "Amin, duk yanda muka yi da shi zaki ji." Ta ce, "To shikenan yaya, bari in zo in tafi, Allah ya saka da alkhairi." Ya amsa mata da amin, sannan ta yi mishi sallama ta tafi cikin gida, ta shiga wurin matar shi, ita ma ta yi mata sallama, sannan ta koma gidan Waziri don gobe take shirin komawa Kano ita ma, dama da dalilin da ya tsayar da ita kenan. Washe gari around 4:30 Uncle Lukman ya iso gidan su Aisha. Bayan sun yi magana da Daddy, ya tabbatar mishi da cewa yana gida. Daddy ya buɗe ƙofar falon shi ta waje, ya shiga da shi nan ciki, suka fara gaisa. Bayan sun gaisa, kai tsaye Lukman ya faɗi maganar da ke tafe da shi, sai dai bai ɓoye mishi komai ba, har yanda Lamido suka yi da Waziri kan batun aurenta da Najib, da kuma yanda shi Bobi ya shiga wani hali saboda jin maganar auren nata. Bayani sosai ya yi mishi dalla-dalla kamar yanda ya samu labari wurin Anti Munubiya. Daddy kuwa tsabar mamaki kasa ƙwaƙƙwaran motsi yayi a wurin. Gaba ɗaya kan shi ya kulle kenan, all this while yaron nan yana son ta bai taɓa nuna ba. Tausayin shi yaji ya kama shi matuƙa, yaji ina ma yana da hanyar da zai taimaka mashi da yayi haka, ina ma ikon bayar da aurenta a hannun shi yake ba da ya bashi ita ko bata so, sai dai magana a hannun Lamido yake ba hannun shi ba. Har Uncle Lukman ya gama bayani tare da roƙon dai a taimaka. Masu sauraro, duka duka a nan zan dakata. Ni Maman Zainab nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.